Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwan wannan channel, barkanmu da wannan lokaci. Ƙungiya ta ƙasashen yankin Gulf ta yi Allah wadai da wani hari da an ka kai a Saudiya, wanda wannan hari an kai shi ne da musayyar, kuma ya fito ne ta ɓangaren Iraki, wanda kai hari Saudiya a wannan lokaci ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma ba ƙaramin dabbanci ba ne, saboda duk wani dangi na musulmi babu waɗanda ba su da mutane a Saudiya a wannan lokaci. Da haka nan lokacin da ake cikin mausimi na hajji, a ce a kai hari a Saudiya ba ƙaramin tashin hankali ba ne, kuma yana cikin abubuwa waɗanda suke ka gagarumin illa ga ƙasashen musulmi, saboda kowa ya sani musulmai na kowace ƙasa a duniya yanzu suna ƙasa mai tsarki don su tafi su idar da shike na biyar a cikin shika-shikan musulunci. Na haka nan mu ma muna Allah wadai da irin wannan hamajiyanci inda ake ƙoƙari a kai hari a Saudiya lokacin da mutanen duniya suke Saudiya. Wannan ko Isra'ila ta kai wannan hari, ko 'yan sahayina waɗanda addininsu shine ƙin musulunci, sai an tofa musu alaƙi ne. Don haka nan Allah dai ya sauƙaƙa. Amma hare-hare a ƙasa mai tsarki a wannan lokaci abu ne jallayi ne wanda ƙasashen musulmi ba za su lamunta da shi ba, saboda abin zai iya shafuwar kowa. Kowanmu yana da mutune a Makka a wannan lokaci.
Wato nuclear facility na ƙasar UAE wanda ake kira Barak a Al Dhafra region ya kama da wuta bayan drone guda uku sun kai masa hari.
Allah ya sauka.
An samu nasarar kakkaɓo guda biyu, ɗaya kuma ya hitting generator area a yanda aka samu wuta sosai. Sannan kuma a ƙasar Isra'ila an ga wani babban bom ya fashe a Shemesh region nasu, yanda ake ƙasar Isra'ila suke cewa wai ai wannan control demolition ne, control bomb ne suka sa, amma kuma kowa ya san ƙarya ne, saboda mutanen da suke wajen, kai har IDF ma ba a sanar da su ba. Mutanen da suke wannan wajen ba wanda aka sanar da shi cewa wannan bomb ɗin za a tashe shi, wanda su kuma 'yan Hezbollah na ƙasar Lebanon suka yi claiming credibility, suka yi claiming responsibility na wannan attack ɗin, wanda suka ce wai sun yi amfani da drone ne suka hitting bomb a wannan wajen. Wannan wajen dai kamfani ne wanda ƙasar Isra'ila suke ƙera injin na fuel na missile da suke amfani da shi, wanda aka samu wannan mushroom cloud ɗin, wato ƙaton bomb ne ya yi ƙara sosai kamar wata nuclear bomb a wannan wajen. Shi kuma Donald Trump yana nan ya yi busy yana ƙoƙarin ya fara yaƙi da Cuba. Wato wannan shine abin da Donald Trump yake yi a duk lokacin da ya shiga wani matsatsi ya rasa yanda zai yi, sai ya nemi wani matsala domin ya warware wata matsalan. Idan ya sa kan ya shiga cikin wannan matsalan kuma ya kasa gane hanyar da zai fita daga wannan matsalan, sai ya sake neman wani matsala, ya sake shiga cikin matsalan saboda ya janye hankalin mutane daga matsalan da ya fara daga farko. Ya yi Operation Midnight Hammer, ya yi Operation Epic Fury, ya yi Operation Free Free menene ma kuma gashi dai operation kala-kala dai da yake ta yi dai, wanda duka dai har yanzu ba wanda aka samu abin da ake buƙata a cikin shi. Allah ya kiyaye.
Bayan samun wani mummunan fashe-fashe a birnin Beit Shemesh na ƙasar Isra'ila, wato hukumomi sun yi bincike a kai, an ce wani kamfani ne ɓoyayye da ake ƙera makamai masu linzami na ƙasar Isra'ila, wanda kawai wani abu ya fashe, wa'innan makaman suka dinga fashewa. Wato hukumomin tsaro a ƙasar Isra'ila sun yi bincike, sun ce an samu wasu matsaloli ne na wutar lantarki da wasu abubuwa wanda ya kawo fashe-fashen makaman nan, wanda an ce aƙalla guda 60 wasu makamai masu linzami suka dinga tarwatsewa a nan birnin na Beit Shemesh a wannan ma'aikatan, wanda wasu suke zargi ko ƙasar Iran ne ta kawo hari ko Iran ne ta yi sanadiyan wannan tarwatsewan. Akwai kuma waɗanda suke ganin da gaske Iran ne ta yi wannan aikin, tana gwada yaya al'amarin zai kasance ko da an ci gaba da yaƙi, duk da hukumomin Isra'ila sun ƙaryata wannan al'amarin. A daidai lokacin da shugaba Trump na Amurka yake barazanan cewa agogo ya kusa tsaya ma ƙasar Iran, Akan su nemi sulhu, su zo a zauna a kawo ƙarshen wannan al'amarin, wanda Iran ta bijire, ta ce ita a shirye take da zaman lafiya, kuma a shirye take da yaƙi, kuma ba ta tsoron Amurka ko kaɗan. A daidai lokacin kuma hukumomin Isra'ilan suke cewa suna jiran Trump in ya dawo daga Amurka ya natsu akan zai ba da izinin a ci gaba da yaƙi. Ko ma menene, za mu jira. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.